Da wanda zai arziki, da wanda zai ciwo, da wanda zai aure, da wanda ba zai aure ba. Laraban nan da ta wuce Allah ya riga ya rubuta, ba abin da ya rage. Tiban da zai sauka duk Allah ya riga ya saukar da shi. Shi yasa ga wancan lokacin in daren ya zo sai a ce a rufe takalmi, a rufe randa, a rufe kwanuka, ba haka ake yi ba. Har akwai wani addu'o'i da shi yake nuna mana da ana yi, yanzu shagaltuwa ne. Har Tinubu ya zo ya ɗauki man ka tambaye shi yanzu sallan ma ya manta, ya manta, ba ta sallan yake yi ba. To alhamdulillahi sai muka zo a wannan watan mu abin da ya tsaya mana daren Larab gana Maulidin Shehu Tijjani da muke yi ya kare dukkan bala'i. Shehu Tijjani, Shehu Ahmadu Sukairi yana cewa idan kana neman kariya daga dukkan bala'i kama Shehu Tijjani, kama Shehu Tijjani. Ya ce kuma in kana neman abin da zai baka mamaki, mamaki sosai, Shehu Tijjani mamaki ne kawai daga Allah radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabi amin. Mun gode ma Allah da muka zo wannan wata mai alfarma wanda bara muka ce Allah ka samu gaba ɗaya haka, gashi Allah ya amsa. Ƴan uwa ba mu samu ijaba ba, gashi Allah ya karɓi addu'a mu. Bara mun zauna na wasu ma ba su san an yi maulidin nan bara ba, in ba yanzu da ake faɗa ba, wasu kuma ba su samu zuwa ba. To alhamdulillah duk watanni a cikin musulunci, watanni da annabi ya zauna a cikin mahaifiyar shi akwai idi a ciki. Kaga Muharram akwai cika ciki, watan Safar gashi muna da maulidin Shehu Tijjani, ga Rabiul Awwal da annabi ya zo a ciki. Kaga Rabi'u Sani annabi bai zauna a cikin mahaifiyar shi a cikin wata ba, akwai wani ciki. Jumadal Ula akwai idi a ciki, Jumadal Sani akwai idi a ciki. Kaga Rajab annabi ya dama a watan Rajab ne ya sauka a cikin mahaifiyar shi. Daren farko na Juma'a, daren Juma'a na farko a watan Rajab annabi sauka a cikin mahaifiyar shi. Kaga kuma a watan Rajab ne Allah ya kira annabi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Annabi ya je ya ga abin da ba a gani, idan shi ya gani, ya je ya ji abin da kunni ba zai taba ji ba, annabi ya ji. Ya je ya zauna inda duwawu bai zama, annabi ya zauna a gurin. Ya zauna ma har Allah ya ce kai annabi ka matso kusa da ni, da na fata dalla fa kana qama qausaini au adna. Annabi ya matso, Allah ya ce ka matso ni, ya matso. Sai aka tambayi wani yaya matsowan annabi zuwa ga Allah yake, ya kafiya yake? Ci kai ai kafiya ba zai faɗi ba, amma ɗibo ruwa, sai ɗibo ruwa, sai ce sa suga, sai ce ina so cire sugan, sai ce ai ya riga ya taban, in dai ka san suga ba zai fita a ruwa ba, to ba za ka iya cire annabi a cikin Allah ba. Zai ciru? Ba zai ciru ba, da hankali ba zai karɓa ba. Yanzu ruwa idan ka tafasa shi sai ka ɗauko Lipton ka sa, sai ka ce kana so Lipton ɗin ne ya fita a ruwa, komin tacewanka, komin ba kanwa ba, in kanka za ka sa ba zai fita ba. To annabi ba zai rabu da Allah ba. Ka bar annabi a wurin Allah kawai. Muna faɗa kowa ya san Allah akan Allah wahidun ne, banda annabi. Shi ba akan wahidu ya san Allah ba, ya san Allah ne akan ahadu. Ahadu. Shi ba akan wahidu yana da kishi, amma ga ya mun kishiyan ahadu. Ga malaman nan ga suna nan kusa, yanzu a ce ka faɗi na kishiyan ahadu akwai shi, amma in na ce wahidu me kishiyan shi? Isnai. To ka gani annabi ba akan wahidu ya san Allah ba, akan ahadu ne ya san Allah. Shi yasa ya kera kuwa. Ai kaga da Allah zai sake cewa yayi magana da mu, sai ya ce gaya masu kul inna ma ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne irin ku, amma yuha ilayya, ana wahayi zuwa gare ni, annama ilahukum ilahun wahidun. Kaga bai ce ilahun ahadun ba, saboda da mu ake magana, ahadun ba namu ba ne, na annabi ne. Kuma bari ka ji abin mamaki, fassarar Allah ya ce ka ce masu ni mutum ne irin ku, amma fa ana mun wahayi. Me ake mun wahayi? An ce in gaya muku abin bautan ku, kai banda kai ka gaya masu abin bautan su. A inda ka'ida da annabi na ciki, Allah zai cika ce musu annama ilahukum, abin bautan ku a ciki.